Yaro da Kuɗi. Littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na 9, yayin da littafi na 8 muka dakata ne daidai inda dariya ce ta so ta kubuce wa Nasir ganin yadda ya gigice. Gaskiya Daɗi yana ƙaunar yarinyar sosai, hakan kuma baya rasa nasaba da yadda bashi da yara da yawa ne shi yasa. Fuskar shi haɗe ce, da wani hannu zan taimake ta? Ni ma nawa hannun sun fashe duk a gurin taimakonta. Kai tsaye ya faɗa masa, to ka kai ta wani hospital ɗin mana, dole ne sai ni ne zan mata aikin? Baban shi fa yake faɗa ma wannan magana masu saurare a littafin da gabata. Yanzu kuma za mu wuce kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Baka isa ba, baka isa ba, Daɗi ya faɗa kai tsaye. Ya ci gaba da cewa kai ne wanda ya ja mata ciwon kai, kuma kai ne zaka duba ta dole. Babu wani asibitin da za mu ga kai ta, a nan za a mata. Shiru Nasir ɗin yayi, dama ya faɗi haka ne kawai don ya ɓata wa Daɗi rai, amma ba zai yadda wani ya ga jikinta ba, tunda a mota ya lura gefen kafaɗarta ya samu matsala tun lokacin da ya fasa gilas ɗin. Sharewa ne kawai yayi, ya bar Daɗi yana ta faɗace-faɗacensa. Maryam ta yi sauri ta ce, Daɗi, ba sai an duba min ba, in muka je gida zan cire gilas ɗin da kaina. Akwai wani abu? Babu matsala. Akwai matsala Maryama, ki yi haƙuri, ya yi miki dressing a gurin, kin ji ko? Sai mu je gidan. Ina so ki faɗa min duk abin da ya faru bayan fitar ki daga gida zuwa makaranta, ki faɗa min, kar ki ɓoye min. Daga kai ta yi ta ce, to Daɗi. Cikin zuciyarta tana addu'a Allah ya sa Nasir ya ce zai bata magani ba sai ya duba ta ba, saboda in hakan ta faru dole sai ta tuɓe rigarta. Tana jin ciwon ƙasan breast ɗinta da saman kafaɗarta. Daɗi ya buga masa tsawa game da cewa kana ɓata mutane lokaci, ka zo kai abin da ya kamata. Mu wuce gurin Anwar ɗin. Ka kira Nura a waya ka tambaye shi wani asibiti ya kai shi. A natse Nasir ɗin ya miƙe, sai yanzu yake jin raɗaɗi da a hannuwan shi, amma da ke namijin gaske ne bai nuna ba. Ya ɗauki kayan aiki da hannu ya ƙarasa inda suke zaune. Daɗi sai hararansa yake kamar ya gaura masa mari. Maryam ɗin ya kalla ya wani shakunu ya ce, je ki kwanta cikin waccan kujeran. Ki cire wannan rigar da ke a jikinki, cike da bada umarni yayi maganar. Maryam ta yi sili sili tana zaro ido kamar ka ce ƙyat ta zura da gudu. Jin furucin Nasir ɗin wai ta cire rigar ta, lallai ma. Daɗi ya yi masa wani mugun kallo ya ce, ba za ta cire rigarta ba, wannan maganar banza ce kake yi. Kai ba likita ba ne? Duk yadda za ka yi ka duba ta ka sani, ba sai ta cire riga ba, haka ake. Nasir ya sauke a jan zuciya yana ɗaga kafaɗu ko oho. Sama alaman ma babu abin da ya dame shi. Ya ce, oke shikenan tun da haka kace. Daɗi, ni gaskiya ba zan iya duba ta ba haka. Ciwon fa yana jikinta ne, dole sai ta cire na duba in ba inda gilas ɗin ya shiga. Ka san dai sharrin kwalba a jikin mutum. Akwai mutanen da suka fita komai suna zuwa mu duba su. Akwai mutanen da suka fita komai suna zuwa mu duba su. In na lalura ya same su. Daɗi, na karɓi haihuwar mace sama da 100 a America. To me zai dame ni? Me zai ɗaga min hankali a Daɗi ya katse shi da cewa waɗannan ba musulmai ba ne. Mu kuma nan muna girmama musulunci, yin hakan ya saba wa shari'a. Cikin mamaki Nasir ke kallon daɗin nashi, wai shari'a. To ai shari'ar ma ta yadda da a bada taimako idan abun irin wannan ya faru, kamar dai hakan. Kwalba a jikin mutum a hatsari ce matuƙa, amma ya lura Daɗi san ma bai gama fahimtar yadda ƙa'idojin aikin likita yake ba ko? Kawai sai ya wuce yana ƙoƙarin barin gurin ba tare da ya ce Daɗi komai ba. Har yanzu zuciyarsa sai faman tafarfasa take ji, yake zai iya kashe Anwar idan ya ƙara arba da shi. Babu yadda Daɗi ya iya, saboda shi ma ya fahimci dole sai hakan ta faru. Ya kalli Nasir ɗin yana ƙoƙarin zama kan kujera da ya tashi, ya ce shikenan, zo ka duba ta, wuce a wuce gurin. Duk abin da ka yi mata kanka ne. Duk da a cikin ɓacin rai yake, hakan bai hana shi sakin murmushi ba jin magana Daɗi wai in ya cuce ta kansa. Daɗi kenan akwai faɗa. Shi yana mamakin ma faɗansa, kuma ya lura shi kaɗai yake wa faɗan kamar ba shi ne yake ya haife shi ba. Daɗi bai ƙara cewa komai ba, ya miƙe fita daga ɗakin. Daɗi na fita, Nasir ya ƙaraso kusa da Maryam, fuskar shi a haɗe kamar alamar bai taɓa dariya ba. Ita kuma sai kallon shi take. Wannan karan ta yi alƙawarin kwantar da kanta, za ta kwantar da hankalinta, kuma za ta ƙwaci kanta a hannun shi, ya daina ganin gazawarta. Ya ce, ke don ubanki ni zaki kulle a cikin ɗaki ko? Shiru ta yi game da ɗauke kanta daga kanshi. Ya ce, magana nake da ke, munafuka mai fuska biyu, don uwarki me ya kai ki motar Anwar? Ki faɗa min ko yanzu in yi kace-kace da ke shegiya. Ya faɗa cikin tsawa. Cikin natsuwa ta ce, taimako ya yi daga hannun azzalumi irinka. Cikin mamaki Nasir ɗin ya ɗago kai yana kallonta.
Waye azzalumin? Ya faɗa jikinsa na tsuma. Shiru ta yi, ta ƙi ta yi magana. Ok, ni ne azzalumi ko? To, yanzu zan nuna miki zalunci ƙarara. Miƙewa ta cikin zafin nama za ta gudu, ya damƙe ta gami da maƙure ta jikin bango, ya ƙure ta da jajayen idanun shi masu bata tsoro. Ita sai ta yi saman da nata idanuwan masu kassara shi. Jikin shi ya mutu sosai matuƙa, ya ɗauke kanshi cikin tsawa ya ce, "Idan baki daina kallo na ba sai na lahanta miki ido, mayya kawai." Ya sake ya koma kan kujera ya zauna, cikin bada umarni ya ce, "Ki cire duk kayan da ke jikinki. Wato ke ma kin san daɗin namiji shine kika cire Anwar riga, yana so ya ko ya ji daɗi da ke. To duk zan ci ubanku ke da shi wallahi, kin ji na faɗa miki." Maryam ta tsaya tana kallon shi cikin mamaki, sharrinsa wai ta cire wa Anwar riga, ka ji ɗan iska. Cikin tsawa ya ce, "Ƙara maimaita magana da kika yi ɗazun mu ji." Maryam ta ce, "In har sai na cire rigata sannan zaka duba ni, to sai dai in haƙura da ciwon." Wani mugun kallo ya watsa mata yana tsine, yana yatsine fuska, ya ce, "Da dai ina sha'awar ki yarinya. Da dai ina sha'awar ki, amma banda yanzu, saboda ni bana cin sauran wani. Duk ƴan mata na ni ne nake fara sanin su, saboda haka ki je ki ji abinki, ki je ki jika abinki ki sha. Ko sadaka kika bani ba zan karɓa ba." Ya faɗa yana wani zakuɗa kafaɗa alamar ba ruwan shi. Maryam ta fashe da kuka ta ce, "Allah ya isa tsakanin da kai uncle, ni ba 'yar iska ba." "Rufe min baki," ya faɗa cikin tsawa, ya ci gaba da cewa, "Ke ba 'yar iska ba ce? Kika miƙa masa ƙirjinsa, ƙirjin yana tsotsa miki." Cikin kuka ta ce, "Uncle, duk kai ka jawo min, me ne maka? Za ka ɗauke ni ka kai ni gidanka domin ka keta min haddi. Ai gwara Anwar ɗin a kanka." Nasir ya taso a fusace ya zo ya tsinke mata mari yana huci, ya ce, "Yes, dole ki ce haka mana, ‘yar iska, tunda Anwar ya ɗanɗana miki kin ji yadda abin yake ba, duk zan yi maganin ku daga ke harshe." Maryam ta miƙe da sirri za ta gudu, ya riƙe ta da duk hannuwan shi ya fara ƙoƙarin cire mata kayan jikinta. Kuka take tana tanƙwashe masa hannu duk a ƙoƙarinta na ganin ta hana shi cire mata rigar jikinta. Tun da ya nasarar cire mata hijab, ya daka mata tsawa game da cewa, "In baki tsaya na duba ki ba, babu ruwana. Wallahi kuma karki sake na jikin faɗa wa Daddy cewa ni ne na ɗauke ki, sai na yi miki muguwar illa a rayuwarki." Maryam ta kankame jikinta yayin da Nasir ɗin ya yi nasarar cire mata riga. Ta sanya hannuwanta duk biyun ta kare kirjinta da shi. Sai kuka take cikin zuciyarta, in banda Allah ya isa babu abin da take masa. Duk tsananin sha'awar Maryam da take Nasir duk tsananin sha'awar Maryam da ta yake Nasir ko gezau bai yi ba lokacin da ya arba da ƙirjin Maryam, abun da yake matuƙar tayar masa da hankali. Duk sai ya ji abun ya fice masa aka, saboda shi mutum ne mai tsananin kishin tsiya, shi yasa ma ba kowace mace yake kulawa ba. Wani mugun abu ne ya zo ya tokare masa a makoshi, ji yake kamar ya shaƙe ta ma, ya shaƙe mata wuya ta mutu kowa ya huta. Wannan bala'in da yake ji a zuciyarsa game da ita, shi kanshi ya rasa koma na menene. Tankwaɓe hannuwa yayi ya ɗaga kan ƙirjin nata da take karewa, yana yamutsa fuska ya ce, "Ubanki kike ɓoye min? Eh? Na ce ubanki kike ɓoye min, ‘yar iska? Me kike da shi a haka? Dube ki. Sha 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 kawai, stupid." Cikin zafin zuciya yi maganar, bai saurari koke-koken da take yi ba, ya cicciɓe ta ya aje ta, ya ɗaura ta kan wani ƙaramin gado, ya kwantar da ita yana bin ilahirin jikinta da kallo, so yake ya ga iya wani guri ne gilas ɗin ya fasa ƙirjin nata. Babu yadda ya iya, dole ya sanya safa a hannuwan shi. Ya je ya ɗauko kayan aikinsa. Maryam ko tana kwance tana kuka baƙin ciki kamar ranta zai fita. Uncle ya cuce ta ganin yadda yake kalla mata jiki. Har yanzu hannuwanta na kan kirjinta tana karewa, wai ba ta so ya gani. Cikin rashin imani ya zo ya tankwaɓe hannuwan nata a karo na biyu, fuskar shi a murtuƙe. Ya ciro wani abu mai tsayi yana da ɗan kaifi. Ya ɗaga mata breast guda, inda ya hango wata lafceciyar kwalba ta makale a gurin, jini na fita. Ya sanya wannan abun ya fara aikinsa. Maryam ihu take tana kurmawa kamar ranta zai fita, shi kuma babu abun da ya dame shi. Sai da ya ciro kwalbar sannan ya sanya auduga a gurin ya tsane jinin da ke fita a gun. Ya cire ya ɗauko wani magani, shi ma ya sanya auduga ya ɗan dangwalo ya manna a gurin ciwon cikin rashin tausayi. Maryam ta fasa ƙara jin wani mugun raɗaɗi, zafi yana tsirgar mata a kowane sassa na jikinta. Riƙe masa hannu tai tana kuka ta ce, "Please uncle, ka ƙyale ni haka, kar ka kashe ni, na tuba uncle, wallahi ba zan faɗa wa Daddy komai ba, don Allah ka taima." Share ta ya ci gaba da aikin shi, yanda ya wa kasan breast ɗin nan nata haka yayi saman kafaɗarta yanda ya ma ƙasar, inda ya ciro mata wata ƙatuwar kurba. Yana ji tana kuka gami da roƙon shi ya ƙi saurara mata, sai da ya yi dressing ɗinta gurin yadda ya kamata, sannan ya sanya mata plasma ya manne gurin tsaf.
Yana gama aikin shi ya matsa daga gurin, zuciyar shi sai ta farfasa take. Key ɗin shi ya ɗauka ya fice daga ofis ɗin, sai huci yake. Shi kanshi ya rasa wace irin masifa ce wannan, kishin yarinyar kamar ya kashe shi. Duk wata sha'awarta da take damun shi ya neme ta ya rasa. Maryam ta tashi ta yi da ƙyar ta lalubi rigarta ta saka, sai faman kuka take. Ta sauko daga kan gadon a hankali, ta je ta ɗauki hijab ɗinta ta saka, ita ma ta fita. Dadi ya ɗaga kai yana kalli Nasir lokacin da ya fito. Hankalin shi ya tashi ganin Nasir ɗin yana muzurai. Ya ce, "Kai, lafiyarka kuwa? Ina Maryam ɗin?" Kafin ya ce komai Maryam ɗin ta fito tana goge fuska. Dadi ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Sannu Maryam, kin ji ko? Yanzu me yake miki ciwo?" Dadi ya bata tausayi ganin yadda ya damu da lamarinta sosai. Dattijon yake burge ta, ita ma tana bala'in ƙaunarsa kamar yadda yake ƙaunar su. Ta ce, "Babu komai Daɗi, sai dai zogi da nake ji, shi ma na san maganin da aka sa a wurin ne ya sa min." "To masha Allah Maryam, Allah ya ƙara kiyayewa ko, kin ji?" "Amin Daɗi, na gode." Maryam ta faɗa kanta a sunkuye. Ya ce, "Shige mu je, kin ji? Ki shiga mota, na ga wancan ya fito yana zare ido kamar mara gaskiya. Da fatan dai bai miki komai ba ko?" Kanta a ƙasa ta ce, "Daɗi, ba abin da ya min." "Yauwa, Allah ya miki albarka," Daɗi ya faɗa cike da tausayin yarinyar. Nasir na cikin mota yana jiran su, ran shi duk a dagule yake. Dadi ya matsa masa sosai. Dadi matsala sai sun je duba Anwar, wai yana ganin yanda zai je zai iya ƙarasa shi matuƙar suka yi ido biyu da Anwar. Ya ɗau alwashi sai ya kashe shi. Dadi ya buɗe mota ya ce shiga, ya ce, "Shiga ki zauna, kin ji ko?" Cikin jin kunya Maryam ta ce, "Daɗi, da kanka? Ai zan iya buɗewa." "Na sani ai, na huta sheke." Babu yadda ta iya ta shiga bayan mota tana jin nauyinsa. Lalle Alhaji Hussein samun kamar shi a duniyan nan sai an tona. Dadi ya buɗe kujerar gaba kusa da Nasir ɗin ya zauna. Ko kallon shi bai yi ba. Nasir ɗin ma haka ya kunna mota suka bar hospital ɗin. Dadi ya wa Nura waya suna a wani asibiti. Nura ya ce suna Malam Aminu. Kai tsaye ce ma Nasir ɗin su wuce Malam Aminu Kano. Bai ce masa komai ba, ya ci gaba da driving ɗin shi. Maryam ta ɗago kai cikin rashin sa'a suka haɗa ido da shi. Ya yi mata wani banzan kallo. Ta yi saurin yin ƙasa da idonta. A zuciyarta ta ce, "Ban taɓa ganin mutum mutum kamar ka ba mai zuciyar Fir'auna." Anwar yana a kwance gadon asibiti bayan likitan ya duba shi sosai, shi ma sai da aka yi masa ɗinki a fatar leɓen shi inda Nasir ya fasa, sai gwiwar shi da kafaɗar shi. Gaskiya Nasir ya yi masa lahani sosai, sai numfarfashi yake fitarwa na wahala. Yana tunanin irin wulakanci da rashin mutuncin da zai yi wa Nasir in ya farfaɗo. Dadi ya yi sallama a ɗakin Anwar ɗin da yake a kwance, likita a kansa. Nan suka gaggaisa da Dadi cikin mutunci da girmamawa. Likitan ya juyo yana kallon Nasir, shi ma Nasir ɗin ya kalle shi. Dr. Dini ya ce, "Kai Nasir Hussein, dama kana duniyar nan?" Nasir ya saki fuska kamar ba shi ba ne mai nukufurcin nan ya ce, "Ya kai ne Dini?" "Ina nan wallahi, ka ce har ka fara aiki." Dr. Dini ne ya saki dariya game da rungume Nasir ɗin ya ce, "Gaskiya na ji daɗin ganin ka Nas sosai, ka san bayan shekaru 5 da suka wuce da rabuwar mu a America, na dawo nan na ƙarasa karatuna a jami'ar Bayero wallahi. To ban daɗe da kammalawa ba ma mahaifina ya sama min aiki a wannan asibitin. Dama kai karatu mai zafi sosai. Ina fatan duk ka kammala naka dai ko?" Cikin sakin fuska Nasir ɗin ya ce, "Sosai kuwa, ka san duk abin da na sa a gaba Allah yana taimako na. Yanzu zancen da nake maka ma ranar Monday zan fara aiki a sabon asibiti na, an kammala komai da komai." "Alhamdulillah, na taya ka murna mutumi na, buƙatar ka ta biya, Allah ya sa a fara a sa." Nasir ya bashi hannu suka tafa suna dariya. Dr. Dini ya kalli Maryam da ke raɓe a bayan Nasir tana zare ido, ya ce, "Kai mutumi na, ka ce kana nan kana shagalinka." Nasir ya damƙe fuska yana nuna masa Daɗi. Nan da nan Dr. Dini ya shiga hankalin shi domin kwata-kwata ma ya mamanta da Daɗi. Dadi kuwa duk yana kallon su, bai ce komai bai wuce gurin Anwar da ke kwance yana kallon su. Wato Nasir ba shi da mutunci ko? Wallahi sai ya tona masa asiri gurin mahaifin shi. Dadi ya karasa kusa da Anwar ɗin gami da dafa kafaɗunsa ya ce, "Sannu Anwar, wato kun girma ba ku san kun girma ba ko? Har yanzu ba ku daina shirmen nan ba ko?" Anwar ya yamutsa fuska yana ƙoƙarin miƙewa zaune ya ce, "Daɗi, a rayuwata babu wanda ya taɓa yi min wulaƙanci irin wanda Nasir ya yi min ɗazu, amma ko da me yake takama da shi wallahi sai na rama." Dadi ya ce, "Wannan kuma abin da ya shafe ku ne, babu ruwana, ku je ku kashe kanku. Sai dai duk wanda ya kisa tsakanin ku to kar ya saka sunana. Yanzu abin da nake so da kai, ka gaya min menene ya haddasa wannan rigimar." Anwar ya mutsa fuska yana jin raɗaɗi a jikin shi ya ce, "Dadi, ka tambayi Maryam duk za ta faɗa maka dalili. Yarinyar nan tun safe kuke neman ta ko?" Dadi ya yi saurin ɗaga kai game da cewa, "Ƙwarai kuwa, me ya faru?"
Ya zakuɗa kafaɗa game da nuna Nasir da hannun shi ya ce, "To ga wanda ya sace ta nan, ya kai ta can guest house ɗin shi da ya gina a can bayan gari, inda yake kai 'yan matan shi. Can ya kai ta zai lalata ta. Dama ya daɗe yana haƙunta, shine na ganta ta fito daga gurin tana kuka. Na yi sauri na sa ta a mota na, shine fa ya biyo mu wai sai ya kashe ni." Dadi bai yi mamaki ba saboda dama ya zargi haka. Ya daka wa Anwar ɗin tsawa gami da cewa, "Ka faɗa min cewar ya keta mata haddi ko kuwa? Matuƙar kai min ƙarya domin kare shi, kai da shi sai na yi shari'a da ku." Anwar ya tsorata da ganin yadda Dadi yake huce, ya ce, "Dadi, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga Maryam ɗin nan, ka tambaye ta, za ta faɗa maka komai." Ya juyo yana fuskantar Maryam ɗin ya ce, "Haka ne maganar Anwar ko kuwa?" Maryam ta diriri ce, bata san sanda ta ɗaga kai ba. Dadi ya sallata ya sanar da Ubangiji, yana bin Nasir da kallo wanda ya tsaye. Yana kallon shi ko gezau bai ba. Sai dai abin da ya bashi mamaki bai wuce Maryam ba, wato ita sharri za ta yi mishi? Sam hakan bai dame shi ba. Dadi ya ce, "Nasir, ka ci amana ta, ka ci amanar Malam Ya'u. To bari ka ji, wallahi sun matallahi baka da mata sai Maryam. Ka rubuta ka aje." Anwar sai da ya kusa wuntsulowa daga kan bed saboda bai yi tunanin irin wannan hukunci Dadi zai yanke ba. Shi ko Nasir ko a jikin shi lalle da akwai rigima matuƙar Dadi ya ce zai aura masa yarinyan, don shi yanzu wata irin tsana yake mata, amma can ƙasan zuciyar shi kishi yana tsunkalo shi in ya tuno lokacin da Anwar ɗin ya danne ta a mota yana wasa da breast ɗinta a idon shi, sai ya ji kamar ya kashe kansa ya huta kawai. Babu fargaba komai ya ce, "Dadi, ka kwance wannan rantsuwar taka, ka san halina, in na ce ba na son abu ba na so, saboda in ka ce lallai sai na zauna da yarinyar nan za ka ji kunya, saboda yadda na tsane ta haka na tsani mutuwata. Ba na buƙatar in buɗe ido in ganta." A fusace Dadi ya tsinke masa mari, ji kake tas. Ya ce, "Wato ina faɗa kana faɗa ko Nasir? Turawa sun ɓata ka da rashin kunya. Ko? Su ai da suka baku ‘yancin kai ba su wa iyayensu rashin mutunci da kake yi min ba Nasir. Ba sa yi. Na faɗa na ƙara faɗa muku, ni na haife ka, to baka da matar aure sai Maryam. In ya so in an kai maka ita ka kashe ta, dan na ga alama za ka iya." Dr. Dini da ke tsaye yana sauraron su, sai yanzu ya fara gane ma inda maganar take, sai ya ruka ba wa Dadi haƙuri yana tausar zuciyarsa ganin yadda ya hasala sai faɗa yake da ɗansa na cikin shi. Nasir na tsaye a kan shi a ƙasa yayin da yake zube hannuwan shi cikin aljihu wanda da ke jikin shi, wato tirikwata. Ran shi yana masa zafi matuƙa tun da yake da daɗin shi bai taɓa fidda hannu ya mare shi ba tun ƙuruciyar shi kawo wa girman shi. Amma yau bai yi ƙarya ba, yau gashi ya mare shi sau uku akan yarinyar da bai san asalinta ba. Three times yana sa masa hannu a jiki, lallai kam. Fuskar shi a mutuƙe yake kallon daɗin da ke balbala masa faɗa. Ya ce, "Dadi, ka san bana ƙarya, bana ɓoye abin da yake a zuciyata. Na ce kar ka ƙulla wannan lamari, okay? Kai ne a ciki, duk abin da ya biyo baya kar ka tambaye ni." Yana gama faɗa ya yi nufin barin ɗakin ran shi a mugun ɓace. Dadi ya bi shi yana zagi ya ce, "Duk abin da za ka yi ka je ka yi, aure kai da Maryam babu fashi. Na faɗa maka idan an ɗaura auren ka kashe ta, ka gani in ban sa an kashe ka ba kai ma zan ga abin da kake takama da shayi. Ka lalata yarinyar daga baya ma ka kawo mutane maganar ban." Kuka Maryam ne ya katse wa Dadi faɗan shi. Ya waigo a fusace game da cewa, "Maryam, in dai ina raye ba za ki wulaƙanta ba. Zan cika alƙawarin da na ɗaukar wa mahaifinki tun baki zo duniya ba." Da rarrafe ta karasa kusa da Dadi ɗin ta rungume shi. Tana kuka tana riƙe kafan shi tana gurshe ƙin kuka. Ta ce, "Dadi, please ka janye wannan magana da ka faɗa a kaina da uncle. Dadi, kai ne ka daina zagin shi kana aibata shi. Dadi, uncle ya fi mu gaskiya. Tun da ya ce baya so kar kai masa dole." Ya buga mata tsawa game da cewa, "Rufe min baki shashashar yarinya kawai. Ke ma tsoro yake baki ko? Ya cuce ki. Kina na rufa masa asiri ko? Ba zan janye ba. Duk abin da za ku yi ki je ku je ku yi da ke har shi ɗin. Na faɗa miki." Maryam na kuka tana roƙon Dadi akan irin zagin da Nasir yake yi. Ta ce, "Dadi, uncle bai min komai ba, asali ma ya je ya taimako ni ne lokacin da wancan ya yi nufin cutar da ni a motar shi." Ta faɗi maganar ne tana nuna Anwar da hannunta. Dadi ya buga mata tsawa a karo na biyu ya ce, "Ki kiyaye ni. Kin ji ko? Ni za ki faɗa wa halin shi? Anwar ba zai yi masa sharri ba, saboda ya san halin shi. Idan ke ma za ki bijire ma Za ki bijire min ne kamar yadda ya min, shikenan. Na san dai tarbiyyarki ba irin tashi bace. Tausayin Daddy ya bai lulluɓe ta sosai, ta ce, "Daddy, kai haƙuri, ba zan bijire ma umarninka ba, amma ina roƙon alfarma ka janye maganar haɗa mu aure da uncle. Na yi maka alƙawarin yi maka biyayya ga duk namijin da zaka zaɓa min, amma ba Nasir ba." Daddy ya ji babu daɗi da jin furucin Maryam, zuciyarsa ta ce, wataƙila ita ma yarinyar tana gudun mugun halin ɗanka ne, shi yasa ma take kuka. Kar ka shiga haƙƙinta. Jiki a sanye ya kalle ta ce, "Okay, na ji maganar ki Maryam. Ki yi shiru, kin ji ko? Ba zan cutar da ke ba, domin ji nake kamar tamkar ni na haife ki. Kamar jini ta ce ke. Ki yi min alfarman auren Nasir, kin ji ko? Zuciyata tana bani akwai alkhairi a auren ku sosai. Ke ce zaki zama silar natsuwar shi. Kin ji?" A kada ku manta kuna sauraron littafin Yaro da Kuɗi a tashar Sadiq Namiji One Official da kuma group ɗin mu da masoyinmu. Wanda ya samu rubutu daga, kun sani ko? Binta Abbale. Wanda Bintu Bukar Abba ta ɗauki nauyin shi ko? Sai mu je kai tsaye. Maryam ta miƙe tsaye tana share hawaye ta ce, "Daddy, kai ne zaka dinga yi masa addu'a? Daddy, kai ne zaka yi masa mugun baki kuma madadin addu'a? Domin bakinka yana da dafi gare shi Daddy, ka san shirya ta Allah ce, in lokaci zai shiryu." To Maryama, na daina. Kin ji ko? Dama duk akan ki ne. Abin da nake so da ke shine ki faɗa min gaskiyan abin da ya afku a tsakaninku da shi. Shin magana da abokin shi ya faɗa haka take akan ki? Maryam bata iya ƙarya ba, nan ta zayyane wa Daddy komai tun lokacin da ta fito daga gida da yunkurin cutar da ita da Nasir ɗin yayi. Allah ya taimake ta ta gudu. Ta ƙare magana da cewa, "Amma san bai min fyaɗe ba kamar yadda kake nufi Daddy." Daddy ya ce, "Na yadda da duk abin da kika ce Maryam, domin ba kya ƙarya. Saboda haka na janye maganar da na faɗa a kanki. Ke da Nasir ɗin ba zan miki dole ba. Kwanaki Abdul Latif ya yaron ƙanina ya zo min da maganar yana son ya aure ki. Na ce bari in sanarwa da mahaifinki tukunna. Na lura dama ke da shi kuna shiri ko?" Maryam ta sunkuyar da kanta cikin jin kunya. To, ta ɗaga kai alamar haka ne. Daddy ya yi murmushi ya ce, "To, masha Allah, Allah ya nuna mana, ke kuma Allah ya miki albarka." Anwar ya ji tamkar ya kashe Daddy saboda tsabar baƙin ciki, yana iko da abun da ba nashi ba. Ai yarinyan ba ‘yarsa ba ce, ba ‘yar waninsa ba, da zai riƙa yanke hukunci a kanta. Abdul ɗin banza da wofi, ko Nasir ne ya aure ta baya jin ma zai iya haƙura ba tare da ya kashe kishin ruwan da ke damunsa a kanta ba. Ya zakuɗa yana wa Daddy wani irin kallo na raini ya ce, "Haba Daddy, wannan ba girman ka bane eh, yawa yawa fa kake. Ka ƙyale yarinya ta mori ƙuruciyarta. Kai tsaye zaka ce zaka yi mata aure? Gaskiya in haka ne ni ne yafi dacewa in aure ta, saboda ni na fi kowa saninta, saboda haka ka cire hannunka daga kanta tunda dai ba ‘yarka bace." Cikin rashin kunya da rashin mutunci da suka saba Anwar yake wa Daddy magana. Daddy mamaki yake ya kashe shi, ya kasa furta komai. Lallai dama Hausawa sun ce naka shi shi ke ba da kai. Yanzu inda Nasir na ganin girman shi, ai Anwar ba zai samu kafar zagin shi ba. Haba haba, rinshi ya mugun ɓaci, bai ce komai ba ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Babu zato Anwar ya ji saukar mari a kuncinsa, Maryam ce sai huci take, dama a kufuta take da shi. Ya ɗago kanshi cikin sauri yana mamakin ta. Idonta masu kama da na mage ta zuba masa tana watsa masa wani matsiyacin kallo. Ta ce, "Ko da maza sun ƙare a duniya ba zan taɓa aurenka ba, ɗan iska, macuci, azzalumi. Ba gwara min uncle ɗin ba sau dubu a kanka? To bari ka ji abin da baka sani ba, Daddy yana da iko da ni. Ba kamar yadda kake zato ba, duk abin da ya zartar a kaina da ni da iyayena daidai ne, saboda haka duk abin da ya umarce ni da shi, shi zan yi." Tana gama faɗin haka ta sakai mai ta bi bayan Daddy. Anwar ko ya jima hannun shi dafe da kuncin shi, ya gaza taɓuka komai, tunani yake ya aka yi har ya tsaya yarinyar nan ta mare shi, lallai ta taro wa kanta bala'in da sharrinsa, sai ya ƙulla mata abin da har ta mutu ba za ta taɓa manta da shi ba, sai ta gummace ma da ma ba a haife ta a duniya ba. Babu motar Nasir a gurin, tuntuni ya yi tafiyar shi, saboda haka Nura direba yana ganin fitarwar Daddy ya sauri ya je ya buɗe masa mota ya shiga, yana jin wani ɓacin rai a jikin shi, ya yi sanyi da alama ma hawan jinin shi ne yake so ya tashi. Maryam ta shiga bayan motar ita ma, Daddy ya ba wa Nura umarnin tafiya. Nura ya ce, "Ranka daɗe, zan kai ka ofis ne?" "A'a Nura, mu je dai gida kawai, na fasa zuwa, ba na jin daɗin jikina. Baya ga haka ma lokaci ya ƙure, mu bar yi kawai sai gobe ko?"
Nura ya ja motar suka bar gurin yana mamakin abin da ya canja Daddy. Yanzu yanzu saboda ya lura da shi ran shaɓace yake. Maryam ma haka sai ta riƙa ba shi haƙuri tamkar ta fashe da kuka. Ya ce, "Na yi haƙuri Maryam, kar ki kuka, kin ji ko? Mu je gida ki huta, Allah zai saka miki duk wanda ya cuce ki." Maryam ta fashe da kukan da take ɓoyewa ta ce, "Daddy, ni fa na yafe wa uncle saboda dama babu abin da ya yi min. Uncle baya da laifi a gurina. Don Allah ka daina faɗar haka, komai ya wuce, ka kwantar da hankalinka." Haka suka sauka gida, Maryam na tausar zuciyar Daddy da kalamai masu sanyi. Ya riga da ya dinga shi yi mata albarka. Nura na yin fakin ya fito da sauri ya zo ya buɗe masa ƙofa. Daddy ya yunkura zai fita yana jin wata hajijiya a kan shi. Kankace kobo ya yanke jiki ya faɗi a gurin. Yana fidda numfarfashi sama sama. Malam Ya'u da ke ƙoƙarin mayar da gate ya rufe ya taho da sauri yana faɗin, "Subhanallahi Alhaji." Ya ƙaraso gurin suka kama Daddy shi da Nura suka shiga da shi gida. Bai san ma inda kansa yake ba. Maryam ko sai kuka take sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Malam Ya'u yake ta nanatawa, sai gumi ne yake karyo masa. Momi na zaune cikin kujera tana duba wani littafi ta ga an shigo da Daddy. Ranga-ranga, hankalinta ya tashi, ta miƙe da sauri ta har littafin yana faɗuwa. Kan su ƙaraso ta ƙaraso ta ce, "Nura, lafiya? Me ya same shi?" "Lafiya lau ya fita fa." Nura ya ce, "Wallahi Hajiya, kalau muka fita da shi kamar yadda kika faɗa, sai yanzu fa muka ga na fito kenan daga asibiti da muka kai Anwar abokin Nasir, hankalin shi a tashe." Cikin gigita Mummy ta ce, "Me ya sami Anwar din? Ina mai son?" Tana nufin Nasir kenan. Nan Nura ya warware mata komai da abin da ya faru. Mummy ta fashe da kuka tana kallon Maryam ta ce, "Yanzu da abin da za ku saka mana da shi kenan Malam Ya'u. Yarinyanka ta zame mana annoba. Yanzu akwai abin da Daddy zai nema a gurinki ki ƙi masa?" Malam Ya'u diriri ce saboda bai fuskanci ma inda magana ta dosa ba. Ya ce, "Hajiya, ban fahimci maganar ki ba." Momi na ƙoƙarin hawa sama cikin tashin hankali ta ce, "Ai ba za ka fahimci komai ba Malam Ya'u, mun gode da wannan abun ko?" Daddy yana ta ƙoƙarin magana ya kasa saboda yadda bakinsa ya harɗe, maganar ba ta fita sosai. Maryam ta ƙarasa kusa da shi tana kuka wai ko za ta ji me yake cewa. Duk da haka bata fahimci komai daga abin da yake faɗa ba. Tana kuka ta rirriƙe masa kafafuwa ta ce, "Daddy, ka yafe min in ni ce na ɓata maka rai. Wallahi zan yi maka biyayya daidai gwargwado." Nan Malam Ya'u ya fuskanci wato Maryam ɗin ce dalilin ɓacin ransa. Bai yi wata wata ba ya gaura mata mari, ya ƙara gaura mata mari. Ya ce, "Wato ke ce kika haddasa masa tashin ciwonsa ko? Abin da tun kafin ki zo duniya bai tashi ba sai yanzu ta dalilin ki. Me kika yi masa wanda ya sa ran shi ya ɓaci? Wani umarni ya baki da kika kasa cika kika ƙi? Kin cika butulun Maryam. Mutumin da ya hana kowa taka ki ya ce shi ne za ki saka masa da haka?" Maryam kuka take kamar ranta zai fita tana bawa mahaifinta haƙuri. Shi ko sai faman faɗa yake mata, tunda take da shi bai taɓa dukanta ba, ballantana yayi mata faɗa sai yau. Cikin tsawa ya ce, "Ki faɗa min menene dalilin da ya haddasa masa wannan tashin hankalin?" Kafin Maryam ta ce komai, Momi ta sauko daga sama hannunta riƙe da kwalayen magungunan Daddy ta miƙa wa Nura ta ce, "Buɗe ka bashi." Ko kallon inda Malam Ya'u yake bata yi ba, ta je ta ɗauko wayarta tana neman namban Nasir, hankalinta a tashe. Fitowar shi kenan daga toilet ya ga kiran mom ɗin shi. Kin ɗaga wayar yayi har ta katse, wani kiran ya ƙara shigowa nan ma ya ki ɗagawa saboda ya san Daddy ya faɗa mata duk abin da ya faru. A tunanin shi za ta yi masa faɗa ne. A taƙaice dai sai da momin ta kira sau kusan biyar sannan ya ɗaga wayar. Kafin ya ce komai ta ce, Ka kyauta son. Ka ji ko? Wato ni zaka ƙi ɗagawa waya ko? Babu laifi. Ina so duk inda kake ka zo yanzu, daddyn ku babu lafiya, ciwon shi ya tashi. Gashi nan bai san wanda yake kan shi ba. Dama abin da nake ta gudu kenan. Gaban shi ya faɗi amma sai ya share ya ce, "Mom, kin manta ya kore ni a gidan shi ne? Ba na so in zo wani abun ya ƙara faruwa da shi saboda dama ɗazu ba rabon kirki muka yi da ni da shi ba." Mummy ta sanya kuka ta ce, "Wato har yanzu kana nan kan bakanka ko my son? Sai ka ce baka san halin shi ba da fifita bare akan nashi, ka yi haƙuri ka zo, ka ji ko?" "Okay mommy, ki daina kuka dan Allah, dan Allah gani nan zuwa, kin ji ko? Karki kuka mommy, dan Allah. Ya jikin nashi?" Yana nan bai san ma wanda yake a kansa ba, ka san dama ciwon nashi idan ya tashi haka yake masa. Nasir ya kashe wayar cikin sauri ya saka kayan shi ya fito ya shiga motar shi. Bai nemi rakiyar su Joy ba, shi kaɗai ya tafi. Yana bala'in ƙaunar mahaifin shi sosai, kawai halin shi ne baya so. Daddy nashi yana masa faɗa sosai, shi kuma baya son a masa faɗa game da shiga abin da ma babu ruwan daddyn nasa, baya so daddyn sa ya rinka saka kanshi abin da babu ruwan shi.
Shi yasa dalilin da yasa suke yawan faɗa kenan. To masu saurare, shin Alhaji zai farka ko ba zai farka ba? Ba mu sani ba. A nan za mu dakata a littafin nan kamun nan tunatarwa. In Allah sarki. A kullum da koyaushe mazaje su ne shugabanni a gida, sannan kuma su ne ake kallon gazawarsu kuma ƙarancin hangen nesansu. Gashi dai iyayenmu mata sun fi mu tausayi da imani, amma duk rashin hankalin da 'ya'yansu za su yi, ko da yake dama an ce naka sai naka, sannan kuma naka naka ne ko ya yake. Daga lokacin da zaka ci zarafinsa, saboda haka duk ɓacin ɗanta kada ka kuskura ko ki kuskura aibata ɗanta a gabanta. Kuma duk lalacewansa kada ka kuskura ko ki kuskura kushe shi. Kuma komin san da yake miki, komin san da yake maka, wallahi in ka kuskura ka kushe nashi, zaka gane kurenka ko ba a lokacin ba. Saboda a lokacin in yana kallon babu laifin yaron, ka sani gaba kaɗan in wani abun ya sake faruwa, aka ƙara ka ƙara yi, to ka sani me zai biyo baya ko ki sani. Yin hakan kuskure ne, ko da ko yaron bai da gaskiya. In ba za ka iya tinkaran yaron kai tsaye ba, kaka kuskura ka ba ma iyayensa wai tunanin ga hanyar da za su bi don ya shiryu ko ya gyaru. Kawai abin da za ka yi ka taya su da addu'a. Don ka kuskura to ka sani tamkar kana raba alaƙa ko kana nisantar da alaƙanka tsakaninka da iyayen wannan yaro ko iyayen wannan yarinya. Wannan saƙon ma zai fi karkata kan mata, wato masu riƙon 'ya'yan da ba nasu ba. Shi yasa a kullum ba ake kallon gazawanku, saboda komin ƙoƙarin ku wurin tarbiyyantar da yaro, to shi mai ɗan ko ita mai 'yar da take wani gefe za ta ga gazawarki. Haka nan dama ba yadda za a yi ka haɗa son ɗanka da na wani. Komin son da kake masa akwai bambanci. Jini ɗaya fa ba wasa ba ne. Saboda haka Allah Ubangiji ya ƙara mana tauhidi, kuma Allah Ubangiji ya sa mu mutu muna a masu imani. Allah Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe duniya da lahira.